A irin wannan rana ta 12 ga watan Agustan kowace shekara aka ware a matsayin ranar bikin matasa ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wannan rana domin a yaba wa matasa, a ƙarfafa muradunsu da kuma tattauna matsalolin da ke shafar su a rayuwa. Wakilin MGR Broadcast Gaddafi Isiyaku Muhammad ya samu jin ta bakin matasan.
Wannan ranar to alhamdulillah, mu abin da za mu ce wannan ranar sai dai mu godiya da Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ware matasa wannan ranar a bisa murna ta matasa zan ce ko. To muna nan muna godiya, muna godiya, alhamdulillah, muna jin daɗin wannan rana da ake ware mana mu matasa. Eh to alhamdulillah, muna ba da gudunmawa daidai gwargwado ta yanda dai abin da dai bai fi ƙarfin mu ba, duk abin da muka san dai bai fi ƙarfin mu, insha Allah muna ba da gudunmawa na rayuwa dai na sauransu dai na unguwa. Alhamdulillah, muna ba da gudunmawa.
Eh to alhamdulillah, muna farin ciki da wannan rana ga matasa irin mu. Gaskiya wannan muna so a samu ci gaba, matasa su samu ci gaba a ƙasa wanda zai taimaki al'umma da ƙasa ma gaba ɗaya. Alhamdulillah, ina taimakon wanda na ƙasa da shi, wanda basa da shi suke neman taimako. To alhamdulillah, iya ƙoƙarin mu muna yi.
Eh, wannan rana dai alhamdulillah, tun daga mun waye gari lafiya lau, ba wani matsala ba komai, kuma lafiya lau alhamdulillah. Duniya ta daɗi, ba wani matsala da yake damun mu.
Muna murna da zuwan wannan rana. Allah sa ta kasance mai alkhairi da wadata a cikin wannan lokacin. Yanayin damuna, Allah ya fidda mu lafiya wannan wajen shine abin da zan iya.
A bana taken bikin shine ƙarfafa matasa don zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa da kuma mai da hankali kan yadda matasa za su taka rawa wajen samar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Fatima Adamu Aliyu, MGR Broadcast.